Assalamu alaikum warahmatullah. So wani ya yi tambaya, me yasa zuwan al'ada yake rikicewa idan mata suka fara amfani da hanyoyin tsarin iyali, musamman ma dai hanyoyin tsarin iyali da suke sa irin wani abu yake faruwa su ne hormonal contraception, hanyoyin tsarin iyali waɗanda suke ɗauke da hormones. So abin da ya kamata mu sani shine, kafin mu shiga cikin bayanin, a jikin mutum akwai abubuwan da ake kira hormones waɗanda naturally Allah ya ƙera su a jikin mutum domin su dinga tura saƙonni a sassa na jikin mutum daban-daban. Hormones ɗin nan suna nan kala daban-daban ne, kuma kowanne da aikin da yake yi. So shi menstrual cycle na mace, abin da yake coordinating ɗin shi, yake tsara abin da suke faruwa shine hormones. Hormones ne wannan ya sa a saki wannan, wannan ya sa a saki wannan, har a kai ga wanda zai sa a saki ƙwai, har a kai ga wanda zai gyara shimfiɗar mahaifa ya shirya domin idan an saki ƙwan ya zo ya zama ɗa ya maƙale da sauran abubuwa. So su waɗannan hanyoyin tsarin iyali da suke ɗauke da hormones suna ɗauke da hormones makamantan waɗancan hormones da suke wancan aikin a cikin jikin mata. So idan aka samu mace ta fara amfani da su, misali mace ta fara amfani da pills ko ta je a mata allura ko kuma ta sa subdermal implant, wato wanda ake sawa a hannu, kun ga kenan za a samu sababbin hormones makamantan waɗanda jikinta yake ƙerawa, bayan kuma jikinta already yana ƙera nashi waɗanda suke regulating menstrual cycle ɗinta da zai sa ta dinga al'ada wata-wata. To an samu sababbi da suka shigo. Kun ga za su ƙara yawa, sa'annan kuma za su rikita wancan tsarin da jikinta yake kai already. Saboda su sun zo ne daga baya kawai suka zo suka ƙara ma waɗancan yawa waɗanda already suna nan suna regulating wannan cycle ɗin da take yi kowane wata. So dalilin hakan shi yake sa mafi yawancin lokuta za ku ga al'adar mace ya rikice, ya canza, saboda an rikita hormones ɗin jikin mace, ya zama confused da me kamata in yi haka, jini ya zo ya koma, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, haka nan haka nan. A mafi yawanci wannan abu yana faruwa ne lokacin da mace ta fara amfani da irin waɗannan hanyoyin tsarin iyali. As time goes on, bayan watanni, za ku ga abin yana ragewa har ya kai jikin nata ya saba da waɗannan sababbin da suka zo, ya sa su cikin nashi tsari. Ko dai al'adan ya zama yana zuwa kowane wata, ko kuma al'adan kwata-kwata ma ya ɗauke. So again ya sake yin tambaya cewa to wannan rashin zuwan al'adan me yake nufi, ko kuma yana da wata illa ga jikin mace? So abin da yake nufi shine dama su hormonal contraceptive methods abubuwan da suke yi shine abu uku ne. Na ɗaya, suna hana ovulation, wato suna hana a saki kwai. Na biyu, suna thinning lining na uterus, wato wannan shimfiɗar da yake jikin mahaifa za su sa ya zama siriri. Na uku kuma suna thickening cervical mucus, wato wani abu ne a cikin bakin mahaifar mace, hanyar bakin mahaifar mace, sai mucus ɗin da yake gurin, ban san mucus da Hausa ba, kamar dai wani ruwa-ruwa ne haka, sai kauri. In yayi kauri sai ya tare hanyar bakin mahaifan, yanda ko da a ce an samu wani intimate relationship, sperm cells ba za su samu su wuce su shiga ba. So kun ga duk wannan abin da yake yi duk yana yi ne saboda dai ya hana haɗuwan sperm cells da eggs na mace, bale a zo a samu ciki. So dama na gaya muku, idan mace tana amfani da wani daga cikin waɗannan hanyoyin tsarin iyalin kuma aka zo bata yi al'ada ba, to wannan process ɗin yin al'adar ne bai faru ba. Sa'annan kuma rashin yin al'adan har yau ba a gano wani babban matsala da zai sa mace ta zo ta kamu da shi ba. Face ƙananu ƙananu abubuwa kamar ciwon kai, ko kuma rashin jin daɗin yanayin mutum, ko kuma yawan canji, mutum ya ji baya jin daɗi yau gobe haka haka dai ta samun mood swings, ko kuma yawan gajiya da dai sauransu. Amma ba a samu wani babban al'amari da za a ce saboda rashin wani al'adan zai zo ya faru da mace ba. So I hope this answers the question.